Are used to abnormality in our country, particularly when you have the culture of executive immunity or presidential impunity. We are tempted to feel that such anomalies are the proper thing. There's no provision of the Nigerian Constitution that allows the president or anybody for that matter to remove an elected official. Between 1979 and now, we have close to 20 cases of our courts which have upheld the right of Nigerian people to be governed properly in accordance with the law. In other words, the law is saying that it is illegal on the part of state governors to remove elected chairmen and councillors and replace them with caretaker committees. Under the Constitution, you can only remove a governor by impeachment, by resignation, or on account of ill health. In the case of a legislator, you can only remove him or her by the process of recall. So there is no provision for, or no law has empowered the president to remove a governor. In other words, I mean, you might also say that if the country is fighting a war, say with another country, do you ask the president to be removed by the National Assembly so that a sole administrator is appointed for the prosecution of the war? So it is totally what President Obasanjo did in removing governors cannot be justified under the law. But you know, his regime was characterized by executive lawlessness and impunity.
All right, guys, Tinubu has committed a very grave mistake. They say Tinubu has committed a impeachable offense. And now, House of Reps, they don't they consider, say make them impeach the president. President Bola Ahmed Tinubu remove, or can I say suspend, the Rivers State governor. Nigeria don't enter one chance be this. Meanwhile, Dr. Reuben Abati, a veteran journalist and the former senior advisor on media and publicity to ex-President Goodluck Jonathan, on Wednesday said that President Bola Ahmed Tinubu has committed impeachable offense. Abati argued that a governor cannot be removed from office by the proclamation of the President of Nigeria. So he made the assumption on Wednesday during the Arise Television's morning show program. The statement comes after Tinubu on Tuesday night declared a state of emergency in Rivers State. The president made the pronouncement in a nationwide broadcast to the nation. Tinubu claimed that he was greatly disturbed about the political crisis in the state and accused Governor Sim Fubara of demolishing the state House of Assembly building. He said, having made an evaluation of the situation, he has decided to declare a state of emergency from March 18. However, Abati said that President Bola Tinubu violated the Constitution even within the preview of Section 305, insisting that he was not properly advised in respect of the section of the Constitution. Abati said that President Tinubu also appropriated unto himself the powers to make laws for the Rivers State House of Assembly, noting that it was an impeachable offense. He also argued that Tinubu had acted as a dictator by saying that the administrator that has appointed can make regulations and that laws will be made for the Rivers State House of Assembly by the Federal Executive Council. Abati said, "Let me first comment from an interpretation of the Constitution, which the president himself highlighted." He said he was acting without the preview of Section 305 of the Constitution. Section 305 of the Constitution explained the circumstances under which the president shall declare a state of emergency and the conditions, and properly stated Of the country is facing is threat of war or imminent war. Is Nigeria facing threat of war in Rivers State? That is one question. It is also talks about a situation whereby something could happen in any part of the federation where Nigeria could find itself in a chaotic situation. The president is required to act. Number three, where the governor in that particular state does not immediately respond to the crisis situation and does not approach the president to act in the national interest. So the situation is that President Bola Ahmed Tinubu, he don't go to wetin he not supposed to because he's trying to protect his own interest. That is the thing. People were talking about Wike. Yes, Wike is fighting Fubara. Yes, Wike is being used to fight Fubara. Tinubu is the one fighting Fubara. That is the truth. You understand? Even his speech is biased. He never said anything against Nyesom Wike. He was just after same Fubara. Nigerians are saying this one not go work. Or even the House of Representatives is divided. They say their hand not there for this one. You understand? So wahala don burst be this. But you see this thing when Tinubu do for Rivers State, make we pray for anarchy not to occur. Meanwhile, the Northerners don give President Bola Ahmed Tinubu 48 hours to restate the Rivers State governor. Abeg make I drop the video here, make we see and hear wetin dey happen.
Aka zaɓa ba shi da hurumin dakatar da gwamnan da aka zaɓa. Kamar mai gidan da kake haya ne ya saka maka matarka bayan ba shi aura maka ita ba. Tinubu ya dakatar da gwamnan jihar Rivers Fubara, wanda kuma yake takaddama da na hannun damansa wato Wike. Wannan abu ne da ya kamata mu mai da hankali a kai saboda zai iya dawowa ya zo shafi mu yadda ba ma tunani. Babu wata dokar ko ta kwana ko doka ta ɓaci a Najeriya wanda ya ba wa shugaban ƙasa ƙarfi da hurumin dakatar da gwamnan da jama'arsa suka zaɓa, har ma da mataimakinsa da kuma 'yan majalisar jiha. Saboda haka wannan yana nufin abubuwa guda uku. Na farko shine Tinubu ba shi da ilimi da basirar kundin tsarin mulkin Najeriya, wanda shi kanshi wannan abin tsoro ne. Shugaba da kansa ya jahilci kundin da ya ba shi ikon tafiyar da wannan ƙasa, ba mu san me zai iya yi ba. Na biyu, ya san cewa ba shi da wannan iko, amma mulkin kama karyarsa ce ta fara fitowa a fili tunda dama ya riga ya sai 'yan majalisa da alƙalai, saboda haka babu abin da zai faru. Na uku, wannan dabara ce da wani mataki da iyayen gidansa turawan mulkin mallaka suka bashi domin ya kassara harkokin man fetur, musamman kuma jihar Rivers wadda ta yi fice a harkokin man fetur, ganin yadda tasirin farashin Dangote yake shafar matatunsu da irin ribar da suke samu. Kun ga wannan mataki da ya ɗauka zai nuna wa duniya cewa akwai matsala a ɗaya daga cikin cibiyoyin man fetur, kuma hakan zai ba shi damar ƙara farashin mai yadda kasuwancinsa na Malta da Caribbean za su ci gaba da samun kuɗaɗen shiga. Duk inda ka ji an ce doka ta ɓaci, to rayukan jama'a ne yake cikin wani tashin hankali ko kuma akwai wani ibtila'i mai ɓarnar gaske. Amma na buga waya ga mutanen da ke zama a Rivers. Makarantu har yanzu a buɗe suke, yara suna zuwa, mutane suna zuwa ma'aikatu, kasuwanni a yanzu a buɗe suke. Babu wani tashin hankali, illa wani bututun mai da aka kai wa hari kwanakin baya, wanda kuma dama na gaya muku cewa ai turawan mulkin mallaka iyayen Tinubu za su iya shirya su kitsa wannan. Saboda me? Saboda riba suna raguwa tunda farashin man Dangote yana shafar kasuwancinsu. Wasu ƙasashe suna samun man Dangoten yana da quality kuma ba shi da farashi mai sosai, sun fara siya daga wajensa. Saboda haka za su kawo wani bala'i kamar da suka kawo Boko Haram da 'yan bindiga. Sannan kuma wai jihohin da suke fama da tashin hankali ma na gaske kamar Zamfara, Sokoto da Katsina. Me ya kai? Wannan dakatarwar da ya yi siyasa ce kawai, kuma hakan ya nuna mana irin abin da wannan mutumin Tinubu zai iya yi musamman a arewacin Najeriya a lokacin zaɓe a shekara ta 2027. Saboda haka idan kun ga dama ku shiru, ku kuma 'yan majalisa kuna da awanni 48 ku watsi da wannan dakatarwa, amma kuma jama'a duk mun sani ai a cikin aljihunsa suke, saboda haka ba wanda zai ce ko uffan, sai dai su biya kansu miliyoyin kuɗaɗe su laɓe a cikin AC a gidajensu na Abuja. Saboda haka tambaya ta nan ita ce, ganin irin take-taken Tinubu a halin yanzu, me yake shirin yi a zaɓen shekara ta 2027? Ku rubuta mu a cikin comments.